Yanzu iskan nan kawai da muke shaƙa, da a hannun gwamnati take, da mun shiga uku mu lalace. Ruwan sama da a ce yana hannun 'yan kasuwa, da mun daɗin da kuɗin. Duk wani abu da za mu rayu da shi na kan wajibi, Allah ya riƙe kayansa. To don haka akwai buƙatar kyautata ba zato. Hadisin bai ƙare ba sai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutum da zai zo yana kuka ranar tashin alkiyama. Allah ka saba ɗaya daga cikin mu. Ya ce kai, Allah yana tausaya wannan bawa, saboda kukan za a kai shi wuta. Mala'iku sun tare shi gaba da baya, ba zai iya guje musu ba. Don haka Allah ya ce, ku tsaye da bawa na, ku tambaye shi kukan me kake. Ya ce, ya Allah, ina rantsuwa da zatinka, na yi kurakure da yawa, amma Allah rahamaka na sai ba san azabarka ba. Ko da wasa Allah ba taɓa tsammanin zan zo lahira ka ce a kona da. Manzon Allah ya ce Allah zai ce a juyar da shi, a mai da shi zuwa gidan aljanna. Ya kyautata min zato, wannan kyautata wanda ya yi ta zato, ya yarda cewa Ubangiji mai rahama ne, to wannan kawai ya cancanci in mishi rahama saboda Ubangiji. Saboda haka idan ka kyautata ma Allah zato, kai da Allah mai gafara ne, mai rahama ne, to dalili guda ɗaya babu yasa ba za ka bi Ubangijinka ba. To hudan shiriya ne, wa rahamatan kuma rahama ne, amma lil muhsinina, ga masu kyautatawa. Kamar a tambaya a ce su wane ne masu kyautatawa nan?
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Allazina yuqimuna salata, su ne waɗanda suke tsaye da sallah, suke yin sallah irin sallar da manzon Allah ya karantar, suke yin sallah a matsayinta na ibada, ba a matsayin al'ada ba. Dan akwai wanda yake yin sallah ta al'ada, wani ya ɗauke ta sallah ma a matsayin larura. Akwai kuma wanda duk lokacin zai gana da ubangijinsa yana kallon wannan sallar yana yin ta ne domin yadda Allah.